Anani ce, gatanan gatananku. A cikin garin Guntun Rake, akwai wani mutum mai suna Salisun Rabin Tanimu. Salisun Rabin Tanimu dai talaka ne. Sana'arsa ita ce sana'ar gyaran takalma. Tun yana samun ayyukan yana yi sosai, har aka wayi gari ya daina samun ayyuka sosai, sabida haka sai talaucinsa ya ƙaru. Gashi yana da iyali, yana da matarsa mai suna Kandala, da ‘'yarsa guda ɗaya mai suna Ramatu. Wata rana sai Salisun Rabin Tanimu ya zo ya samu matarsa wato Kandala, ya ce mata, "Kandala, kin ga a ƙauyen nan na daina samun ayyuka, shin ko mutanen garin nan takalmansu sun daina tsinkewa ne? Ko kuma kowa ya mallaki sababbin takalma? Ni dai ina ganin ya kamata na ɗan bar shiyar nan tamu, na ɗan matsa gaba kaɗan ko Allah ya sa in samu aikin yi. Kin ga ba daɗi magidanci ya zauna ba shi da abin yi." Kandala ta ce, "Ka yi gaskiya mai gida, kwana biyun nan ma dai abin ya yi tsamari, a ce tun da safe ka fita har dare babu ko sisin kwabo. Mai gida, ya kamata ko ka ƙara gaba kaɗan kamar yadda ka ce, sai dai kar ka manta da ni da ɗiyata Ramatu muna gida muna jiran ka, sabida haka kar ka yi nisa." Salisun Rabin Tanimu ya ce mata to shi kenan, ya fara shirye-shiryen barin wannan ƙauye. Ba da daɗewa ba kuwa ya canza sheka, ya koma wani garin da ke gaba da ƙauyensu. Farko-farko dai baya samun abin yi, haka zai fito tun safiya har maraice, ya yi ta yawo yana cewa a zo a gyara takalma, ina mai tsinkakken takalmi, ina wanda takalminsa ya ɓare, ina wanda takalminsa ya yage, duk ku kawo in gyara muku, ni ina mai da tsohon takalmi ya dawo sabo. Haka zai ta yawo yana ta yawo har dare, baya samun ko mutum ɗaya wanda zai gyara masa takalmi. Har zai ƙosa ya dai ce a ransa, wannan sabon guri ne, ba a san ni ba sosai, idan na ɗan ƙara haƙuri tabbas zan samu ayyuka da yawa, sabida nan garin dai kam akwai cika ba kamar ƙauyenmu ba. Hasashensa ya yi daidai, domin da ya ɗan ƙara haƙuri bayan 'yan kwanaki sai ya fara samun ayyuka, ko lokacin hutu ba shi da shi. Kullum ka gan shi yana cikin gyaran takalma, kafin ka ce me an fara saninsa a garin. Ya ko iya adani, kullum idan ya je masaukinsa da daddare, yakan ƙirga sulalan da ya samu, ya ɗaga ƙarƙashin tabarma ya ɓoye su. Haka ya yi ta tarawa yana tarawa. Wata rana da ya ga sun yi yawa, sai ya ce, "Yawwa, waɗannan sulallan nawa, na san yanzu sun isa su sai min ko da ɗan ƙaramin jaki ne. Ya kamata in koma gida sabida Kandala da Ramatu." Bayan 'yan makonni kaɗan kuwa, da ya ga kuɗaɗen nasa sun taru da yawa, ya je kasuwar garin ya siyo jaki, sannan ya kama hanya zai koma ƙauyensu. Gashi kuwa babu yadda zai yi, dole sai ya bi ta cikin daji sannan zai isa ƙauyensu. Gashi kuwa a dajin nan ba a rasa 'yan fashi, sabida haka ya dinga tunanin yadda zai yi ya kuɓuce musu, ko kuma ma in akwai dabarar da zai yi idan ya ci karo da su, sabida dai wannan daji ba a rasa shi da 'yan fashi. Can kawai sai wata dabara ta faɗo masa, sai ya cire ƙwandala ɗaya a cikin aljihunsa, sai ya ɗaure da igiya, sannan ya sunkuya ya ɗaura wa jakin nan nasa a wuya. Ya ce, "To, ko da zan ci karo da 'yan fashi, na san dabarar da zan yi." Suka yi ta tafiya da shi da jakinsa a cikin wannan daji, har sun kusan ƙarasawa ƙauyensu. Kawai sai ga 'yan fashin nan kuwa kamar yadda ya yi hasashe. Nan da nan suka daka masa tsawa suka ce, "Kai, kuɗinka ko ranka?" Nan da nan ya durƙusa ƙasa yana cewa, "Don Allah yallaɓai, ku yi min rai, ni ba ni da komai, talaka ne ni. Sana'ar gyaran takalmi nake, ba ni da komai illa wannan jakin nawa." Yana faɗin haka yana ɗan taɓa jakinsa. Da jakin ya ɗan waiga kuwa, sai ga wannan ƙwandalar da ya ɗaura a wuyan jakin ta faɗo ƙasa. 'Yan fashin nan a fusace suka ce, "Ka ce ba ka da komai, kai talaka ne, to a ina ka samo wannan ƙwandalar da ta faɗi a wuyar jakinka?" Sai kuwa Salisun Rabin Tanimu ya ɗan yi shiru kamar ba shi da gaskiya. Shugaban 'yan fashin ya daka masa tsawa ya ce, "Magana ake." Salisun Rabin Tanimu ya ce, "To zan faɗa muku, zan faɗa muku. Gaskiyar lamarin shine wannan jakin nawa, idan dare ya yi a lokacin da kowa ke bacci, yana amayo ƙwandala daga bakinsa, to ta nan ne nake samun kuɗi." Shugaban 'yan fashin nan na jin haka sai ya ce, "Ai kuwa sai ka siyar mana da jakin nan." Salisun Rabin Tanimu ya ce, "Ranka ya daɗe, kar ku raba ni da jakin nan, idan kuka raba ni da jakin nan ba ni da komai a duniya."
Sai shugaban 'yan fashin yake, "To shikenan, za mu siya da daraja. Za mu baka kuɗi naira na gugan naira har naira 20,000. Ka yadda?" Salisun Rabin Tanimu yana jin haka, kunnuwansa suka mummiƙe. Jakin da ya siya a naira 5 kacal shi ne za a siye shi a naira 20,000? Nan da nan ya yarda ya karɓi tayinsu. Shugaban 'yan fashi ya sa aka ƙirga kuɗi, naira na gugan naira har naira 20,000 aka miƙa masa, ya tafi gida yana murna, shi kuwa ya sallama musu jaki. Yana zuwa gida ma bai yi wata wata ba, ya je ya samu gona ya siya a bayan gidansa. Su kuwa 'yan fashi da suka koma cikin kogon da suke, sai suka fara musu akan wanda jakin zai fara kwana a gidansa. Shugabansu ya ce, "Lallai ma ba ku da kunya, har ma sai an gaya muku cewa jakin nan a gidana zai fara kwana? Ai sai ya yi min aman kuɗi har ya gaji, in ya so gobe sai ɗaya daga cikinku ya zo ya karɓa. Jibi ma haka, gata ma haka, kullum zai kwana a gidan ɗaya daga cikinmu har abin ya sake zagayo kaina. Duk wanda ya tashi da safe, kar ya yi wata-wata, ya tattara duka ƙwandalan da jakin ya amayo ya ɓoye, kuma wannan sirrinmu ne, kada ku bari wani ya ji." Ragowar 'yan fashin nan kuwa suka yi murna, suka amince cewa jakin ya fara kwana a gidan wannan shugaba nasu. Ga shugaban barayi nan ya yi nashe-nashe yana bacci, ga jakin Salisun Rabin Tanimu a kusa da shugaban 'yan fashi, shi kuma yanda ya ga rana haka ya ga dare. Ko ƙiftawa bai yi ba, kuma ko aman ƙwandala ɗaya bai yi ba, tunda daman shi jaki ne, bai taɓa yin aman kuɗi ba, hasali ma ƙwandalar da ta faɗo daga wuyarsa ta faɗo ba daga bakinsa ba. Gari na wayewa kuwa, ragowar 'yan fashin nan suka taru a gaban gidan shugaban nasu, suna jiran ya fito ya ba su labarin cewa ya kwashi ƙwandaloli da yawa. Shi kuwa da ya fito, sai ya ji kunyar ya gaya musu cewa bai ga ƙwandala ko ɗaya ba, sai ya ce musu, "To shi kenan, buƙata ta biya, yanzu waye zai tafi da jakin gida?" Karaf mataimakinsa ya ce, "Sai ni oga." Shi kenan kuwa ya miƙa masa jakin ya tafi da shi gida. Shi ma ya je ya kwana a gidansa, ya tashi da safe bai ga ƙwandala ko ɗaya ba, shi ma ya kawo jakin ya kuma miƙa wa wani. Haka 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 dai har jakin nan ya gama kwana a gidan dukkanin ɓarayin nan, amma ƙwandala ɗaya kowannensu bai samu ba. To a nan ne fa suka tabbatar da cewa Salisun Rabin Tanimu ya cuce su, inda shugabansu ya ce, "Kar ku damu, ai na san shi, na san daga ƙauyen da ya fito, ba ɗan ƙauyen can ba ne, ƙauyen Guntun Rake? Kada ku damu, ku zo mu je gida mu kwanta. Gobe da sassafe mu zai fara gani." Washe gari kuwa Salisun Rabin Tanimu yana aiki a gonarsa, kawai sai ya hango wa'annan 'yan fashin sun taho, ai kuwa ya ranta a nakare. Ya shiga cikin gidansa da gudu, ya je ya samu matarsa Kandala, ya ce mata, "Kandala, wasu mutane za su zo nema na, idan suka zo, ki ce musu na tafi kasuwa, amma bari ki tura kare na ya je ya kirawo ni." Ba da jimawa ba kuwa sai ga 'yan fashin nan sun ƙaraso ƙofar gidan Salisun Rabin Tanimu, inda suka tarar da Kandala tana surfe. Suka ce mata, "Ke, ina mai gidanki?" Ta ce musu, "Barkanku da zuwa, mai gidana baya nan, ya tafi kasuwa, amma kada ku damu, bari in tura karensa ya je ya kirawo shi." Suka ce, "Wannan wace iriyar maganar banza ce, ya za a yi ki ce wai kare ne zai je ya kirawo shi? Shi karen ya iya magana ne ko kuma yana jin magana?" Sai ta ce, "La, ai wannan karen ba kamar kowane irin kare ba ne. Duk sanda ya yi baƙi, in dai baya gida, karen nan nake turawa ya je duk inda yake ya je ya kirawo shi. Kada ku damu, nan da 'yan mintuna kaɗan za ku gan shi ya ƙaraso." Suna cikin maganar nan kuwa sai ga Salisun Rabin Tanimu nan ya zo ya tsaya a gabansu da shi da karensa. Ya ce, "A'a, yallaɓai, barkanku da warhaka, ku ne yau na gani a gidana? Karena ne yanzu ya zo ya same ni a kasuwa ya ce wai in zo in ji ku." Shugaban 'yan fashi ya ce, "Ka rena mana hankali, shi ne ka cuce mu ka ba mu jakin da baya aman kuɗi kamar yadda ka ce?" Ya ce, "La, kuna nufin bai ba ku ƙwandala ko ɗaya ba? Ai kwa jakin nan bai kyauta ba, domin ni dukkanin abin da na samu da gidajena da gonakaina da duk wani kadarar da na samu a rayuwa ta dalilin wannan jakin ne, sai dai ko in kuskure aka samu." Shi kwa damun shugaban 'yan fashi kwaɗayayye ne, ya ce, "To shi kenan, ba matsala, na ji matsala aka samu, yanzu karen nan shi za ka siyar min da shi. Sabida mu ma muna da yawan fita, kaga idan ka siyar mana da karen nan duk sanda aka zo neman mu sai ya zo inda muke bakin sana'ar mu, ya zo ya kirawo mu. Kar ka damu, Za mu baka kuɗi ₦10,000. Yana jin haka kuwa kunnuwansa suka sake mimmiƙewa, nan da nan ya yarda ya siyar musu da wannan karen. Suka ja kare suka tafi da shi. Da suka koma gida, shugabansu ya ce shi zai fara riƙe kare, ragowan suka amince. Sabida haka, washe gari sai shugabansu zai fita, sai ya ce wa 'yarsa, idan aka zo nema na, ki turo karen nan ki ce ya zo ya kirawo ni. Yarinya ta ce to. Ba da jimawa ba sai ga wani ya zo neman baban nata. Sai kwa yarinya ta je gurin kare, ta ce kai kare, ka je cikin daji inda baba yake sana'ar fashi, ka je ka ce wai ya yi baƙo ana kiransa. Shi kuwa kare da ya kama hanya bai nufi ko ina ba sai gidan mai gidansa, wato Salisun Rabin Tanimu. Shi kuwa Salisun Rabin Tanimu yana ganin kare, ya ja kare ya yi maza ya je ya ɗaure shi a kusa da gidan wannan ɗan fashin, ya dawo abinsa. Da shugaban 'yan fashi ya dawo ya ce wa 'yarsa, shin ba wanda ya zo ya neme ni ne? Sai 'yar ta ce, ai kuwa ka yi wani baƙo, kuma na tura wannan karen ya je ya kirawo ka, shin bai zo ba ne? Washe gari shugaban 'yan fashi ya miƙa kare ga mataimakinsa, wanda shi ma ya bar sallahu cewa idan baya nan aka zo nemansa, a tura karen nan ya je ya kirawo shi. Kare dai duk sanda aka sake shi sai ya koma gurin mai gidansa, wato Salisun Rabin Tanimu. Shi kuwa sai ya maza ya mayar da shi cikin dajin nan kada asirinsa ya tonu. Sannan a hankali suka kuma gane cewa Salisun Rabin Tanimu dai ya raina musu hankali, wannan karan ma damfarar su yayi. Ai kuwa a wannan karan da suka je gidansa ba su ma tsaya sun yi wata magana da shi ba, kawai sai suka ɗauko wata ƙatuwar buhu. Suka ɗauko Salisun Rabin Tanimu suka duƙunƙula shi suka jefa shi a cikin wannan buhun, suka ɗaure bakin buhun suka kama hanya suka tafi can cikin daji da shi. Suka ce za su je su jefa shi a cikin ramin ƙare kukanka. Ramin ƙare kukanka dai wani wawa keken rami ne a cikin wannan daji, idan aka wurga ka a ciki sai dai ka ƙare kukanka, da wuya mutane su ji ka balle su kawo maka taimako. Suna ta tafiya da shi can kafin su ƙarasa bakin ramin sai suka gaji suka ce bari su ɗan huta. Sai suka ajiye buhun suka ce bari su ɗan matsa gaba kaɗan su je rafi su sha ruwa. Shi kuwa Salisun Rabin Tanimu yana cikin buhu sai kuka yake yana kucece ni. Ku yi min afuwa, ba zan sake ba, kuskure na yi. Can sai ya ji takun mutum, ya kasa kunnensa ya saurara da kyau, da ya tabbatar wani mutum ne ya taho shi kaɗai, sai ya canja baki ya dinga cewa, na gaya muku ku ƙyale ni, ba zan yi ba fa, ba zan yi ba, ba na so, ba na so. Mutumin ya tsaya a gurin buhun nan, shanunsa kuma da ya koro, ya tara su a gefe guda ya ce su tsaya. Sannan ya fara magana da na cikin buhun yana cewa, kai, wane ne wannan a cikin buhu? Kuma me kake cewa ba ka so, ba ka so, ba za ka yi ba, ba za ka yi ba? Sai kuwa Salisun Rabin Tanimu ya fara magana a cikin buhu yana cewa, so ake a min auren dole, so ake wai lallai sai an aura min 'yar sarkin garin nan, ni kuma na ce ba na so. Sarki ma ya ce zai raba gari biyu, ya ɗauki rabi ya bani rabi, duk da haka na ce ni ba na so a ƙyale ni. Mutumin yana jin haka daman haɗamamme ne, ya ce to don Allah ni ka fito ka saka ni a cikin buhun nan, idan ya so in suka zo su ɗauke ni su kai ni gidan sarkin a madadinka. Nan da nan kuwa Salisun Rabin Tanimu ya ce to shikenan na yarda, kwance ni. Mutumin kuwa ya kwance shi, shi kuwa ya shiga cikin buhun a madadin Salisun Rabin Tanimu, wanda nan da nan ya ɗaure shi, sannan ya kora shanunsa ya yi gaba da su. Su kuwa 'yan fashi da suka dawo, suka rarumi buhu, ba su san cewa wanda ke ciki an canza shi ba. Suka je suka wurga shi a cikin wannan rami, wato ramin ƙare kukanka. Suka karkaɗe jikinsu suka kama hanya suka koma gida. Bayan kwana biyu, Salisun Rabin Tanimu ya kora shanu domin su je su yi kiwo. Sai kuwa suka kuma yin kicibis da waɗannan 'yan fashin, wanda suka tambaye shi suka ce kai, ya kamata fa a ce yanzu ka mutu, ya kuma muka ganka a nan? Sai kuwa ya ce, o, ashe ni alkhairi kuka yi min, wato ni wannan ramin da kuka je kuka jefa ni, ashe akwai aljanun kirki a cikin wannan ramin. Ai kuwa da kuka jefa ni suka tambaye ni suka ce laifin me na yi, na gaya musu na ce ban kyauta muku ba. Na nuna musu cewa na yi nadaman abin da na aikata muku. Suka ce to shikenan tunda na yi nadama, ya kamata kuwa a saka min da abin arziki. Suka ɗebo gwalagwalai da yawa suka bani, suka bani waɗannan shanun da kake gani. Tun daga rannan na zama mai arziki. Na san ban kyauta muku ba amma ku yi haƙuri. Sannan hukuncin ma da kuka yi min Ya yi daidai, saboda ta dalilin haka ne na samu wannan dukiya mai ɗimbin yawa haka. 'Yan fashi kuwa suna jan haka kunnuwansu suka mimmiƙe, suka ce Allankatafur sai ya ɗaure su a cikin wannan buhu ya je ya wuwwurga su a cikin wannan ramin ƙare kukan naka. Farko dai Salisun Rabin Tanimu ya ƙi, ya ce kar mu yi haka da ku, domin na musu alƙawarin cewa wannan sirri ne, ba zan bari kowa ya sani ba, saboda sun gargaɗe ni, sun ce kada na bari kowa ya san cewa suna cikin wannan rami. Ni kuwa na musu alƙawari cewa ba zan faɗa ba. Yanzu idan suka gan ku sun san cewa lallai lallai ni na gaya muku. Sai dai idan za ku yi min alƙawari cewa ko da sun tambaye ku ba za ku faɗa musu gaskiya ba. 'Yan fashi suka haɗa baki suka ce mu ai kuwa ba za mu faɗa ba, cewa za mu yi sana'ar fashi muke. Shi ne sarki ya sa aka kama mu aka wurga mu cikin ramin, kuma mun yi nadama. Kaga mu ma sai su ba mu 19 na arziki. Tanimu ya ɗan yi dariyar mugunta a zuciyarsa, sannan ya ce to shikenan, ku zo mu je, shin kuna da buhunhunan da zan jajjefa ku a ciki? Shugaban 'yan fashin ya ce yanzun nan za mu yi maza mu je gida mu ɗauko, mu kuwa muke da buhunhuna. Ya ce to ku je, ina nan ina jiran ku. Shugaban 'yan fashi ya ce a'a, wayo za ka yi mana ka gudu, bari mu tura ɗaya daga cikinmu ya je ya ɗebo buhunhuna, mu kuma mu tsaya da kai a nan. Ya kwa yadda, suka tsaya tare da waɗannan 'yan fashin. Cikin 'yan mintuna sai ga ɗaya daga cikinsu, wato wanda suka aika, ya je gida ya ɗebo buhunhuna. Shi kenan kuwa Salisun Rabin Tanimu ya ce to ku zo mu je. Ya ja su suka je har bakin ramin, inda dukkaninsu kowa ya shiga cikin wannan buhun ɗaya bayan ɗaya. Shi kuwa Salisun Rabin Tanimu ya ɗaure bakin buhunhunan katamau. Ya dinga ɗaukan su ɗaya bayan ɗaya yana cilli da su yana wurga su cikin wannan ramin. Suka dinga ihu, suka dinga ihu, ya dinga jin kukansu yana ta dariya, yana ta dariya, ya gudu daga gurin. Su kuwa 'yan fashin nan dai a nan suka ƙare rayuwarsa. Shi kuwa Salisun Rabin Tanimu nan ya zama mai arziki, ga gona ga shanu. Da ba don kar ku ce na yi ƙarya ba, da sai in ce muku na tuƙa tuwo da allura a cikin tulu, kuma na kwashe da reza. Ƙurunƙus kan ɗan ɓera, Anani ce.